Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 44. Ta ɗauki wayarta da ƙara shigowar saƙo ya katse mata tunani. Kuɗi ne har 100,000 aka aiko mata. Ta kai duba ga lambar mai akaunt ɗin, Aliyu Dukku. Hakan ta gani a rubuce. Ranta ya ƙara ɓaci, ga babu lambar akaunt balle ta mayar masa. Ta ja tsaki, kai tsaye ta ƙara kiran wayar Hussein. Wannan karar ringin take, sai dai har ta katse bai ɗaga ba. Ta kuma kira, na ma shiru. A karo na uku ma babu alamar za a ɗaga. A na huɗu sai ta ji ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Me ke faruwa? Ta ambata a fili. Sai kawai ta juya, zuwa wurin aikin ma ya fita a ranta. Don haka ta ba kanta kusan mintuna 5 a tsaye tana sauraron karatun Ƙur'ani tana hawaye, kafin daga bisani ta samu ƙwarin gwiwa da za ta tashi motar. Gidan Amra ta nufa, a hanya ta kira ɗaya daga cikin abokan aikinta, Hindu. Uzurin rashin lafiya ta bayar, domin da gaske ba ta jin daɗin zuciya da gangar jiki. Amara ta yi mata duban tsanaki bayan ta gama sauraron dukkanin bayanan Ramla. Ita kanta ƙwalla ce ta ciciko mata ido. Yanzu Alhassan ɗin bai shigo ba? Ramla da kanta ke jikin kujera sakamakon zazzaɓi-zazzaɓin da take ji, ta girgiza kai. Murya a dashe ta ce, mun yi waya ɗazu da zan fito. Abin hawan ne ba a kammala gyara mishi ba. Yana tunanin ma kawai zai bar musu ya biyo motar kasuwa. Kai, wannan lamari akwai sarƙaƙiya a cikin Ramla. Sai dai kuma ki zauna don Allah ki yi tunani. Ko dai akwai abin da kika aikata wa Hussein har ya ɗauke miki wuta haka. Ni fa ganin nake da walakin gora a miya. Cike da damuwa ta ɗago ta zauna sosai tana duban Amra da cikinta ya ɗan girma. Da a ce akwai abin da nake jin zan ba dukkanin girma da kulawa bayan iyaye, ‘ya'ya da ‘yan uwa, wallahi ya biyo bayan Hussein. Kin sani, kin kuma san halina Amra. Ina son Hussein, san shi nake da ban san iyakar shi ba. Akan me zan kuntata masa? Ni duka duka ma yaushe rabon da ko chatin na yi da shi, balle haɗuwa face to face. Ban sani ba, ban san me na yi ba. Ni dai babban burina, ko da zai zama abu na ƙarshe da zan mishi, shine na sada shi da ‘yan uwansa da taimakon Allah. Amara ta jinjina kai. Shakka babu Ramla na son Hussein, so mai yawa. Tana tsoron tarihi ya maimaita kansa idan har dangin uwa da uba suka dage akan aurenta da ciyaman. Sauƙinta ma wannan karan su Hajiya na goyon bayanta. To ko Hisham zan tambaya. Magana Ramla ta maido da ita hayyacinta. Ta gyaɗa kai. Ki tambaye shi tunda amininsa ne. Ba zai rasa sanin wani abu a kai ba. Da haka ta danna Hisham kira. Yana ɗaga suka gaisa. Alhassan ɗin ya iso kenan? Ya nemi sani. A'a, wannan tsakanina da Hussein ne. To ina jin ki Ramla. Ta ba shi labarin irin sauyin da yake mata. Ko akwai wani abu da ya ce maka na yi mishi ne don Allah? Shiru ya biyo baya kafin Hisham ya ce ya salam. Jan haka ta gyara zama tana kallon Amra don dama a spika ta sa wayar. Suka nutsu sosai. Me ya faru? Ta tambaya ƙirjinta na dukan uku uku. Ki yi haƙuri, ina ganin wannan laifina ne. Yanda na ɓata kuma ni zan gyara. Kar ki damu don Allah. Zan kira ki anjima ko kuma in ce zai kira ki da kansa. Insha Allah. Daga haka ya katse kiran. Suka dinga mamaki. Tunanin Ramla mai Hisham ya faɗa Hussein. Hisham ya san batun aurenki da ciyaman ne? Amara ta nemi sani. Sai Ramla ta ji maganar kamar an soka mata mashi a ƙawan zuci. Da haka maimakon amsa, sai kawai ta harare ta ta ja guntun tsakin da ya sa Amra dariya. Allah ya baki haƙuri, man cewa ne fa. Ta cije leɓe game da girgiza kai ba tare da ta ce komai ba. Misalin ƙarfe 11. Rubutu yake kamar wani Mungo Park, baya ko kallonsa. Hisham ya kura masa idanu da mamaki. Ya sauya kamar ba Hussein ɗin da ya sani ba. Malam, ina ta magana ka ƙyale ni. Baka ji mai nace ba ne? Ya ɗago ya dube shi. Ya ji, duka wani labari da ya bashi ya ji, ba wai bai ji ba. Sai dai duk da hakan, bai ga ta inda zai fara rage kishin Ramla da yake ji ba. Ya so mai da abin da ya karyata da ganga. Ba kuma ya san ya sa ta a matsala. Wannan ne dalilin sauyawar. Sai dai ya ji wani sanyi kaɗan a maimakon tsananin zafin da ya ɗauka a farko, duk akan lamarin aurenta da ciyama. Kunne ke ji ai, kuma ina sauraron ka. Ka yi ƙoƙari. Harara Hisham ya watsa masa yana danne tausayinsa. Shi ne za ka share ni? Ni ma fa takanas na tako don na wanke laifin Ramla, amma ina da abin yi. Aiki na na baro na zo.
Wannan ne karo na farko da ya murmushi daga jiya zuwa yanzu. Hisham yana da raha. Ko ya ka zauna da shi sai ya sanyaya ranka. I'm traveling to London. For what? Yadda Hisham ya nemi sani a hargitse, hakan ya ba Hussein mamaki har ya kalle shi. Ganin ya zaro ido sai ya buɗe tafukan hannu gami da ɗaga gira cikin dakiya. Me aka yi na razana? Tafiya ce kawai ta wata 3. Gwara da Allah ya sa na zo, Hisham ya faɗi a fili kuma a hankali. Da a ce ba su haɗu ba, da ba zai ma sani ba kenan. Lallai dole su yi komai cikin gaggawa. Me ka ce? Hussein ya tambaya. Sai kawai ya girgiza kai. Ba komai, yaushe za ku wuce? Damuwa ƙarara a fuskar Hussein, sai dai ba ƙaramin ƙoƙarin dannewa yake ba. Ba na jin za mu wuce satin nan, ya dai danganta da samun biza, ya faɗi a sanyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hisham ya ambata a zuci gami da miƙewa. Ok, ok, Allah ya nuna mana, bari na wuce sai mun haɗa anjima. Hussein ya bi shi da kallo har ya fita. Abin da ya kawo a rai shine damuwa ce tsantsa na ganin za su yi nesa da juna. Ya dafe kai da hannu, shi kansa damuwa ce ke cinsa. Tunanin tafiya ya bar Ramla da ciyaman kanci masa tuwo a ƙwarya. Sai dai ya tabbatar furta wata kalma a kanta zai zama kamar barazana ne ga rayuwarta. Hajiya Zinat ta sha faɗa masa gami da cin alwashin kashe duk macen da za ta shiga rayuwarsa. Ba a bayan idanunsa ba, a gabansa take faɗi, ya kuma ji a jikinsa fiye da hakan ma za ta aikata. A hankali ya ɗauki waya ya kunna data, wacce rabansa da WhatsApp ɗin ta ranar da Hajiya ta ƙwace wayar. Sakonni suka rinka shigowa har da nata. Ya shiga ya karanta. Gaisuwar safe ce ta mishi gami da tambayar ko lafiya? Ya dinga bi yana karanta hirarsa da bata fi a ƙirga ba. Murmushi sosai yake, sannan ya buɗe hotonta yana kallo. Ya kai kusan minti 5 ba a hayyaci ba. Tashin hankalinsa ya ƙaru. A hankali ya rufe hoton ya aika mata saƙo. Ki sa a ranki Hussein ɗan uwanki ne. Yana buƙatar addu'a ki a duk inda zai je. Akwai wani duhu da na kasa fita. Ke na gani kin fitar da ni, kin sadar da ni da haske. Ina fata mafarki na wata rana ya tabbata. Ban ce ina son ki ba, ban kuma ce ina tsananin kishin ki ba. Amma ina roƙon ki akan karki garajen aure. Ki nemi zaɓin Allah. Ke ba yarinya ba ce. Ina miki fatan alkhairi a koda yaushe. Ya aika mata ya kashe datar. Da kira ci gaba da abin da yake ransa a jagule. Kawu Maduba ne tsaye a tsakar falonsa. Safa da Marwa yake yana ƙarawa. Babu wani cikin iyalinsa da ya ƙoƙarin dosa inda yake. Amarya kanta haƙura ta da kwanan ta koma sashenta ta kwanta. Kamar wuta da ruwa haka take barazana ga ayyukanka. Na sha faɗa maka ba kai ɗaya ke aikin ba. Akwai masu yi. Naka kan rinjaye su ne wani lokacin, kamar yadda nasa kan rinjaye naka aikin. Ina tsoron shaida maka, muddin ba a kawar da yarinyar nan ba, aikin shekara da shekaru zai lalace. Za a rasa dukkanin wata nasara a kansa. Abubuwan da kake gudun afkuwarsu a rayuwarka za su afku. Waɗannan jawabi na tsoho shi ne ke ta yawo a kwanyar Kawu Madubu, suka kuma hana shi sukuni daidai da sakan ɗaya. Daren jiya kasa nutsuwa ya balle har ya samu damar baccin. Idan kuma ya lalace, hakan na nufin bayyanuwar komai. Lokaci yayi da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ke Zinatu, ya furta a fili kafin ya samu wuri zauna kamar kayan wanki. Ƙarfe 2. Ta karanta saƙon Hussein sau ba adadi, sai dai bata fahimci komai ba. Cewar baya son ta, ba kuma ya kishinta, wannan ya haifar mata da matsananciyar damuwa. Kukan da ta yi ya jaza mata tsananin ciwon kai. Hajiya na ganin ta haka ta tsorata. Abin da ya faɗo a ranta, kada dai a ce wani mummunan abin ya samu Ramlatu a sanadiyar wannan yaro. Bayan ta taimaka mata ta sha magani, ta shiga tofe ta da addu'o'i. Ummi kam suna Islamiyya, ba su da labarin waina da ake toyawa. Wuraren ƙarfe 4 da mintuna, wayarta ta yi ƙara, da ta iya ɗagawa. Alhassan ne, na shigo Kano, ina hanyar gidanku. Ta amsa da to. A daddafa ta miƙe. Babu laifi, kan ya daina sarawa. Ta shiga ta yi brush, ta kama ruwa, ta yi alaula jirar la'asar. Fitowa falon ta jikinta duk ya mata nauyi. Hajiya na zaune tana amsa waya. Ita Ramlatin? Hakan da Hajiya ta faɗa ya ɗauki hankalinta. Ba ta katse ta ba har sai da ta kammala wayar. Ke da kanki kika ba duk damar turo kuɗi? Ya Bello ya shaida min ai sun gama magana. Ya tura miki kuɗin aurenki ta account ɗinki da kika aika masa. Dafe kanta tai tana salati, kirjinta na bugu da sauri-sauri. Ni kuma Hajiya, wallahi ban. Ɗib ta yi. Sai lokacin ta tuno da kuɗin da ya tura mata a account.
Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Ta faɗa Hajiya gami da nuna mata, sannan ta ƙara da faɗin, amma wallahi ban san inda ya samu lamba account ɗina ba. Ban sani ba. Me ake nufi da ni wai? Ta ƙara shi hawa yana son zubo mata. A fusace Hajiya ta miƙe tana faɗin, bari na je gidan. Ba su suka haifar min ke ba, don haka ba zan zauna rayuwarki ta ƙare haka ba, Ramlatu. Idan shi Munirin ya kasa, ni zan je na same su. Daga haka Hajiya ta faɗa ɗaki ta bar Ramla na hawaye cikin ruɗani. Waya ta ɗauka ta kira Zulaiha ta sanar da ita komai. Ita ma hankalinta a tashe ta ce za ta je can gidan Dadar, kar abin ya ɓaci. Hajiya ta fito ta kama hanya ta fita. Mintuna 30 bayan fitarta, sai ga kiran Alhassan yana shaida mata zuwansa ƙofar gidan. Ta miƙe ta shiga ciki ta gyara fuskarta da ta kumbura. Dole haka ta haƙura ta fita. Tana an gyara masa ɗakin Muniru na baya, ta yi mishi iso, ya shiga yana binta da kallo. Lafiya dai ko? Ta yi murmushin yaƙe. Lafiya ƙalau, sannu da zuwa. Ya amsa karo na biyu. Shi ba wanne yake muradi ba. Labarin Hajiya Zinatu da adireshin ta yake buƙata. Abinci ta kawo mishi, ta ce kuma ya yi haƙuri har su yi sallah tukunna. Daurewa ya yi amsa da to, sannan ta fice. Rai kangare? Hajiya Zinatu ta faɗi tana murmushi da wani irin mamaki shimfiɗa akan fuskarta, tana duban Kawo Maduba da ke zaune a ofis ɗinta na A and Z. Ya share goshi. Kin san dai ruwa baya tsami banza. Kamar yadda kika sani, na sani, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. To idan ba mu da gaske ba, asirinmu na dab da tonuwa. Nan da nan ta haɗe rai. Me kake nufi? Kawo Maduba ya gyara zama yana mata kallon ƙyar. Wata yarinya ta zo min da zancen da ya rushe duk wata walwalata. Tana ƙoƙarin shaida min cewa ta san inda Hussein yake. Duk da bata fito fili ta min bayanin komai ba, amma daga yadda ta ambaci sunan Hassan, ta kuma alakanta shi da Hussein, shakka babu akwai babban al'amarin da ta sani. Ya sunanta? Hajiya Zinatu ta nemi sani a hanzarce yayin da ƙirjinta ke bugu. Tana tsoron kar hasashenta ya zama gaskiya. Sai dai abin da ta guda shi ya faru. Sunanta da take fatan kar ta ji, shi dai ta ƙara tsinkaya daga bakin Kawo Madubu. Ramlatu ta ce sunanta. Wani miƙiya da Hajiya Zinatu ta yi, sai da shi kanshi kawun ya ƙara tsorata. Jikinta ya shiga rawa, nan da nan idanunta suka kaɗa. Baƙa ce, ba ta da jiki sosai kuma. Abin da ya tunkaro mu ya fi ƙarfin mu tsaya muna ɓata lokaci akan siffanta ta. Ki faɗa min da ya kai tsaye kawai idan kin santa. Ya faɗi cike da ƙagara. Ta haɗiye miyo tana goge gumin goshi. Tsinanniyar yarinyar da aka sha min gargaɗi a kanta kenan. An tabbatar min muddin ban nisanta Hussein daga duniyar ta ba, to shakka babu komai zai lalace. Kenan yanzu ta gano dangin Hussein? Wannan mayyar ina ce? Mafita za mu nema. Kin sani, idan bara gurbin ƙwai ya fashe, yakan shafi kowa ba mutum guda ba. Za ki fi ni shiga matsala. Kin san komai, don haka a bar kaza cikin gashinta. Tun lokaci bai ƙure ba ya kamata mu ɗau mataki. Kashe ta zan sa a yi. Kai tsaye ta furta tana fidda hucin ɓacin rai. Kawu ya dube ta sosai. Duk da cewa yana shuka abubuwa a doron ƙasa, bai taɓa tunanin ya kashe rai ba. Kina ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido? Kisa na nufin abubuwa da dama, ciki kuwa har da rabuwarki da Hussein. Dan za ki ƙare a kur, dakata. Ai ba ni zan kashe ta ba. Zan sa a kashe ta ne. Mace ‘yar uwarta zan sa. Ita kanta ba za ta fahimci komai ba. Na san ta a bakin Dukku, mayyar kuɗi ce da za ta iya aikata komai saboda shi. Don haka ka bar min wuƙa da nama kamar yadda ka ce. Za ka sha mamaki nan da awannin da suka rage kafin safiya. Kawu ya jinjina kai. Suka ƙara shawarwarinsu sannan ya fice. A gaggauce Hajiya Zina ta kira Hajiya Batul, ta ba ta labarin komai har shawarar da suka yanke. Wannan yayi kuma ina goyon baya 100%. Gwara tun wuri a yi ta ta ƙare. Da wannan suka yi sallama, ta kira ciyaman a waya. Cikin gaggawa ta ce, ka turo min lamba yarinyar nan. Wa? Ya nemi sani. Halima. Dariya ya ɗanyi mai sauti. Sanadin Halima ya san duk wani tarihi na Ramla, duk da cewa ya san da bi ta faɗa masa. Amma ya zamar masa kamar wani makamin yaƙi ne a wurin iyayen Ramla har ya same ta. Sanadin wannan ne sa har holewa ya yi da ita na tsawon sati kafin ya biya ta maƙudan kuɗaɗen da suka kusa zautar da ita. Wani abu ne ya taso? Ya nemi sani. A ɓangaren Hajiya Zina ta ja tsaki. Wankin hula ke neman kai ni dare. Turo min yanzu yanzu. Daga haka ta katse kiran, ta kwashi tarkacenta ta fita. Ba zai yi su tattauna da Halima a wurin ba. Hussein zai iya shigowa kowane lokaci. Dan kan ta kai motarta, lamba Halima ta shigo. Kai tsaye ta ɗauka ta kira bayan ta daidaita zama a cikin mota. Hello? Halima ta furta.
Kina magana da Hajiya Zinatu, mamallakiyar A&Z. Hajiya Zinatu ta yi shiru don bata san ta ya za ta soma bayani ba. Ga mamakinta sai ji ta Halima ta ce, "La, na san wurin ai, ina zuwa lokaci-lokaci. Ai kin taɓa zuwa inda nake aiki kwanaki can baya, kin biya kuɗin haraji. Na san ki sosai, ranki ya daɗe, Allah ya ƙara girma." Murmushi Hajiya Zina ta yi, da gaske ba za ta samu matsala da wannan ba. Da haka ta muskuta, "Halima, ina son ganin ki, idan ba damuwa a yau kuma yanzu." "A'a, babu wata damuwa Hajiya, ki faɗa min inda kike, zan zo in same ki kawai." Na Hajiya ta yi mata kwatancen gidan Hajiya Batul. Ta dinga amsawa, daga bisani suka yi sallama, bayan Halima ta tabbatar mata da za ta zo yanzu. Hajiya ko ta isa unguwar ya kasai ranta a tsananin ɓace, ko sashen Hajiya bata shiga ba, don ta san tsaf za ta hana ta tada kowace magana. Kai tsaye ta wuce rumfar Malam Bello, inda a nan ne yawancin kawunan ke zama a sha hira kuma a tattauna matsaloli. Da yake rana ce, ai kuwa ta ci sa'ar ganinsa a rumfar. Su biyar ne zaune, Kawu Bello, Kawu Sunusi, Kawu Jamilu, Haruna, sai Usman. Kawu Bello na ganin ta ya haɗe gira, ta ƙarasa ta zauna aka gaisa. "Sai kuma kika ji an turo kuɗin Ramlatu ko?" Kawu Usman ya furta yana washe haƙora da duk gora ya ɓata. Ta haɗe gira. "Na ji yaya, sai dai san ba a kyauta ba. Ba ku yi wa yarinyar nan daidai ba. Kada ku manta, Ramlatu ba yarinya ba ce yanzu. Addinin ta ya bata damar zaɓen miji a karan kanta. Idan ma kuka ɗauke batunta, na tabbatar ku kanku ba ku tsaya wani dogon bincike akan wannan mutumin ba. Saboda yana da kuɗi? Haka kike so ki ce? Wato mu ga munan mayan kuɗi ko? Rabi, yaushe kika sauya haka? Kina so ki nuna mana ke da Khalid kuka haifi Ramlatu?" Kawu Bello, wanda tun zuwanta yake a fusace, shi ne ya hau wannan kumfar bakin. Hajiya ta ɗago ta dube shi, don tuni ta soma hawaye, idanunta suka ƙanƙance. "Ba iko nake nuna muku akan Ramlatu ba, amma fi sabilillahi duk irin ɗabi'un mutumin nan da aka lissafa muku a baya, bai hana ku kun murza idanunku toka kun ba shi damar ya turo kuɗi ba. Wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba idan har ni ina raye. Ku gafarce ni, amma Ramlatu ba za ta auri ciyaman ba." Yanzu na fahimci inda Ramlatu ta ɗauko kafiya da taurin kai. Ashe ba a ƙasa ta kwaso ba, a nono ta tsotsa. Wato yanzu da babu ran malam, shi ne kika samu ƙwarin gwiwa cin karenki babu baka ko Rabi? A baya ke yarinya ce mai taka tsantsan da ɓacin ran ‘yan uwanki. Amma saboda kin haifa, kina kuma takama da dukiyar marayun yaranki da ubansu ya bari, shine zaki wulaƙanta mu. To gwara da aka yi tusa halin kowa ya fito. Sosai kalaman Kawo Haruna suka soki zuciyar Hajiya kamar mashi. Ta kalle shi ta kasa magana. Sai Kawo Usman ya sa baki. "Ni abin da ban gane ba yaya Bello. Kai da bakinka ka tabbatar min da yadda Ramlata a auren wannan mutumin. Yanzu kuma sai nake jin wani sabon labari da ya sha bamban da wanda na sani. Wato dai dole za ku yi wa yarinya. Wannan ai ba girman ku ba ne." Ya faɗi a sanye, amma ransa a ɓace. Haka yake, mutum ne mai haƙuri da gudun duniya. Sai a lokacin Kawu Sunusi ya tanka ta hanyar zuba Usman da kuwa. "Ka ci ƙaniyarka Usman. Musa annanka ne da za ka yi fito na fito da mu? Ai ko Murja ba za ta yi mana haka ba." Kawu Usman jin Kawu Haruna ya sa yayar shi a ciki, ya sa ya ja bakin shi ya shiru. Sai dai ya rantse ba zai ƙara sa hannu a cuci yarinya ba. "A'a Haruna, zancen Usmana gaskiya ne. Ni kaina ai shi Bellon ce min yayi, da amincewar yarinya aka yi komai. To ba za ta sabu ba. Ke Rabi ki je, ni da kaina zan kira shi dukkan na bashi haƙuri. Ita kuma Ramlatu ta je ta ciro kuɗin ta turo min, da hannuna zan bashi." Kawu Jamilu ke magana a ɗaure, kasancewar shi ne babbansa a wurin, nan daga Kawu Yakubu sai shi. Kuma bai fiye magana ba sai idan ta ɓaci. Wannan yasa suke ɗan shaka shakarsa. Kawu Bello ya so share gumi. Babu abin da yake bashi tsoro, sai yadda zai biya kuɗaɗen da ya ci na ciyaman. Ƙananan filaye har biyu ya siya ba tare da sanin ‘yan uwan nasa ba. Wannan tashi hankali yasa ya ƙara magantuwa. "Haba yaya, ka mance da auren Ramlatu na baya? Ka mance irin tijara da ta yi mana? Yanzu ke Rabi har kin mance kina ɗaure mata gindi?" Hajiya wacce ke jin ya zama mata dole ta koma wajen Malam Azam, ƙanin babansu na Daura. Ta yi shiru bata ce ufan ba. Suka ci gaba da ja in ja, daga ita har Kawu Usman babu wanda ya ƙara tankawa. Kawu Jamilu ya kafe lalle a mayar da kuɗi, yayin da Bello da Haruna suka ce san ba zai yiwu ba. Wannan ne karan farko da suka yi mishi musu a rayuwa. Ko ba komai, shi ma Haruna ya ci rabansa. A ƙarshe dai Hajiya ta miƙe ta wuce sashen Hajja, inda ta tadda Zulaiha zaune suna ta tattauna magana. "A'a, kenan da gaske dai uwan take zaki zo." Hajiya ta harari Zulaiha, wacce ita kuma yadda idanun Hajiya ya ja ya ɗaga hankalinta. Ta kora musu da yadda aka yi.
Hajiya ta yi salati. Ke Rabi, ban ce ki bari zan je na same su da kaina ba? Hajiya ta girgiza kai. Ki bar ni kawai Haja, ni yanzu gobe ma Daura na nufa, zan je na samu Baba Mu'azzam da kaina mu tattauna. Hakan ya kamata aiki tun farko, ba yanzu ba da muka dawo. Me yasa tun a can shi baki mishi bayani ba? Sai yanzu da kika je kina ƙoƙarin rushe zumuntarku da ƴan uwanki. Hajiya ta kalli mahaifiyarta da mamakin furucinta. Ga dai Hajiya girma ya ja, amma kyawun jikinta yasa take kyam da ita tabarakallah. Ƙarya ne kike kallo na Rabi? Me yasa zaki tunkare su? Ni ban isa ki zo ki fara shawara da ni ba, shine zaki gaban kanki? Yanzu idan wannan ya haɗa ku rikici fa. Mun cika alƙawarin da muka ɗaukar babanku kafin rasuwarsa, na ganin zumuncin ku ya ƙara danko? Hajiya ta ƙara shiga gami da fashewa da kuka. Hankalin Hajiya da Zulaiha ya tashi. Suka shiga bata haƙuri da neman gafara. Da kyar ta sako, ta kuma yi mata faɗa sosai. Idan irin haka ta faru, ba a yanke hukunci cikin fushi. Haƙuri ake yi da kuma kai zuciya nesa. Ta amsa da to tana share ƙwalla. Wannan fa shine ana wata ga wata. A ɗaya ɓangaren, kamar Ramla ta samu sa'ida daga maganar auren Alhaji Dukko, duba da iyaye sun shiga kuma ga dukkan alamu za su tsawatar. A ɗaya ɓangaren, ga yunƙurin Hajiya Zinatu na son ta kashe ta ta hanyar Halima tsohuwar abokiyar aikinta. Abokan hira, kada fa ku manta, Halima ba ta ƙaunar Ramla. Shin za ta karɓi tayin? Hakansu zai cimma ruwa? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.